Faqama rajulun. To yan uwa, dan Allah ku jina, musamman salafawa, ku kwantar da hankalinku, ku sa nutsuwa a zuciyanku, ku cire gaba, ku cire kiyayya, ku ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana magana. Salafawa, ku ji da kyau. A nan a gaban manzon Allah aka yi. To faƙala, sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, sai wani mutum ya tashi. Daga cikin sufofin mutumin nan, ghairul ainaini, idansa can ciki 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 ciki, mushriful wajnataini, kumatunsa manya-manyan kumatu, yana da laɓa-laɓan kumatu, nashizul jabhati, yana da ƙaton goshi, goshinsa ya bullo, kafful lihiyati, yana da cikan gemu, ha mahalukun ra'asi, ya aske kansa, mushammarul izali, ya ɗage bentansa sama. To yanzu ya rage wa salafa su ji tsoron Allah. Wannan sifar da aka faɗa na wannan bawan Allah a cikin hadisin nan, shin wannan sifar da gaske sifa ce ta 'yan ɗariƙa ko sifa ce ta wahabiya? Wa 'yan ɗariƙa ne suke cika gemu, a cika gemun su haɗe shi, su ɗangala wando, a ɗangala wandon su aske kai? Haka 'yan ɗariƙa suke yi? Tsakani da Allah, haka 'yan ɗariƙa suke? Gashi wannan mutumin haka yi. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Gashi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wannan mutumin ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, ƙala, sai ya ce, wai laka, tir da kai, awalastu a haqqa ahlil ardi an yattaqiyallah? Yanzu ni annabi sallallahu alaihi wasallam ba ni nafi kowa cancanta a doron ƙasa, a halittun ƙasa, ya zama na nafi kowa tsoron Allah ba, har na saman ma kafi su, sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ƙala, sai ya ce, thumma wallar rajulu, in ji mai ruwaya kenan, sai wannan mutumin da yawa manzo Allah rashin kunyan, mai dangalallen wando, mai cikakken gemu, mai askakken kai, wannan da ya san ba sifan yan dariƙa ba ne, balantana ka ce an maka sharri. Kai ma ka san sifan waye, sifan malamin ka ne, sifan ka ne. Da ya tashi ya faɗi wannan, sai ya ce, sai ya juya. Bayan ya juya ya tafi, qala Khalid ibn al-Walid, sayyidina Khalid ibn Walid yana wanda ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ala adriba wani qahu, annabi ba kamun izini in je in fille wuyansa ba? Annabi kai zai ce wa ka ji tsoron Allah? To a nan ne muke gaya wa salafawa su ji da kyau. Anan ne muke gaya wa salafawa su ji da kyau. Ga wani ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ittaqillah, ka ji tsoron Allah, aka tsine mai ya fita a musulunci. A ina ka samo dan sunanka ba salafe, saboda ka iya dangala wando, ka zo kana cewa ba ka son taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam? In dai wannan zai ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah, kalman ittaqillah ta fitar da shi a musulunci, tare fa da cewan kar ku mance ittaqillah din Allah ya gaya wa annabi alqur'ani, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya wannan babban annabi ka ji tsoron Allah. Haka Allah ya gaya wa annabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين، ونحمدك اللهم على كل حال. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum warahmatullah. Bayan sallama, ‘yan uwa, kamar yadda kuka saurari wannan yaro mai suna Abul Fatah Sani Attijani, wanda a wannan kilif ɗin in kuka duba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa, wanda wannan hadisi babu shakka hadisi ne ingantacce, la gubara fihi, bal ma ruwaya Imam Bukhari da Muslim. Amma irin fassarar da yake masa, duk wanda ya san wane ne hadisin ya kuma san wace ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san wannan yaron yana amfani da hadisin manzon Allah, kuma da hadisin manzon Allah yake sukan sunnar Manzon Allah.
Wannan ko shakka babu yana daga cikin babbar ɓarna a cikin addini. Ka ɗauko maganar manzon Allah kuma kai amfani da ita wajen kushe sunnar Manzon Allah. Yanzu wannan kana so ka ce ita da'awar manzon Allah ɗin gaba ɗayanta akwai tanaqud a ciki, karantarwar manzon Allah akwai tufka da warware a ciki. Saboda me? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gemu da ɗage tufafi waɗansu sunnoni ne wanda shi manzon Allah ɗin da kansa ya aikata kuma ya karantar a aikata. Ya aikata kuma ya karantar a aikata. Kuma duk sunnar da ta samu wannan darajar guda biyu, manzon Allah ya faɗa da bakinsa ya ce a yi, kuma shi ma ya yi. To babu wani masoyin manzon Allah ƙwaya ɗaya da za a ce yana yaƙi da wannan sunnar. Manzon Allah ɗin shi da kansa ya siffanta da wannan siffar, kuma ya ce a siffanta da ita. Amma kuma a samu wani mutum wanda wai masoyin manzon Allah ne, wai masoyin manzon Allah ne, kuma yana sukan abin da aka gani a siffar manzon Allah. Abin da manzon Allah ya ce mabiyansa, masoyansa, fasinjinsa, sahabbansa su siffanta da wannan sunnar, da bakinsa mai albarka ya faɗa ya ce a siffanta da wannan sunnar. Amma kuma a samu wani ya ce shi masoyin manzon Allah ne kuma yana sukan wannan sunnar. Kuma abin haushin yana sukan wannan sunnar ne da yin amfani da abin da manzon Allah ya faɗa. Na farko hadisin, idan ka bibiyi littattafan hadisi da sharhohin magabata, babu wani da ya taɓa karanta wannan hadisin sai ya siffanta waɗansu mutane da ake kira wahabiyya da wannan hadisin. Balma ka karanta sharhin Muslim na Imamu Nawawi, a inda ya kawo hadisin babu zikirul khawarij wa sifatu, babin da yake magana akan ambatan khawarij da siffofin khawarij. Ma'aikin Allah, abin da duk malamai magabata suka yi wa wannan hadisi sharhi shine babin da yake magana akan siffar khawarij. Khawarij yake siffantawa, amma saboda ƙiyayyar mutumin nan da ahli sunna, wai ya ɗauko siffar gaba ɗaya ya ce siffar mu ce. Saboda me? A ciki an ambaci abu biyu da ya tsana. Menene abubuwan guda biyu? Gemu da kuma ɗage tufafi. To bari mu gani. Imam al-Bukhari da kansa ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qasu shawariba wa aful luha ko wa auful luha, ku datse gashin bakin ku, ku cika gemun ku. Wannan sunna ce ƙauliya. Qassu fi'il amrin ne. Ku datse gashin bakin ku, ku cika gemanyan ku, in ji ma'aikin Allah yake gaya wa suwa, yake gaya wa jama'a duk duniya. Cikin waɗanda yake gaya wa har da Abul Fatahi a ciki, da kai a cikin wanda aka ce ka tsaye da gemu, kan garewa manzon Allah ne yasa baka tsayar ba. Sai ya ce a ƙarshen wannan hadisin, sai ya ce kalaful majusa, ku saba wa majusawa, mana wanda ya bar fuskarsa ba komai irin tawa. Da zan dakata ta sai in ce irin ta Abul Fatahi, amma dai yanzu ba faɗa ne ba. Ba gemanya ba komai, ma'ana ba gemun, ba gashin bakin, ba sajen, ba komai, kawai fuska kaman bayan faranti. Wannan siffa ce ta majusu. Haka manzo Allah ya ce a siffan a saba musu. A ruwayar Imam Muslim daga Jabir dan Abdullahi ya ce manzon Allah ɗin ya kasance shi akan kansa kasirul lihiya, yana da gemu mai yawa. A ruwayar Imam Nasa'i daga Barra'u dan Azib ya ce kathul lihiya, manzon Allah ya kasance kathul lihiyati, mai kakkauran gemu ne. A wata ruwayar kasiful lihiya, mai kaurin gemu. A wata ruwayar azimul lihiya, mai babban gemu. Don haka siffar manzo Allah yana da gemu, gemun kuma isasshe.
Kuma ya ce mu tsaye da gemu, gemu isasshe. Kuma yanzu sai ka ɗauko wani hadisi wanda shi manzon Allah yake siffanta waɗansu mutane ko wani mutum da ya zo ya yi rashin mutunci. Amma saboda wannan mutum yana da gemu, yanzu kuma sai ka ɗauko wannan hadisin da shi zaka kushe gemu, abin da shi ma'aikin Allah da kansa yana da shi, yake da shi. Wannan ba a fahimci addini ba, kuma a ƙoƙarin ka yi wa waɗansu wulaƙanci sai ka wulaƙanta annabi. Wallahi, wallahi ka wulaƙanta ma'aikin Allah dan yana da gemu. Haka nan Imam Muslim shi ma ya yi ruwaya hallau dai irin waccan wacce muka faɗa a baya. Ku cika gemu, sannan ku datse gashin baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wa siffar wannan mutum da ya mara rashin kunya. Amma a cikin cewa yana da gemu babu ƙanshi ƙanshin ma'anar shi manzon Allah ɗin da kansa yana sukan gemu yanzu kenan. Babu. Baka gane karatun ba. Sannan idan ka ce duk inda aka samu mai gemu, yanzu ka ɗauke shi ka kamanta shi da wancan da yawa manzon Allah rashin kunya. Akar maka Allah, ka manta fa malamin ka Shehu Tijjani da gemu. Kar ka manta Shehu Inyasi yana da gemu. Kar ka manta Shehu Ɗahir Bauchi yana nan bai mutu ba a fuskarsa da isasshen gemu. Saboda haka idan wancan mutum da ya yi wa rashin kunya ka ce da yawan manzo Allah rashin kunya, zamo wasu yana da gemu, gemun irin na wahabiyya ne, ba irin naku ba. Wai dan Allah wannan har da cewa a ji tsoron Allah, wannan mutum da yake da gemu, yake da ɗagaggen tufafi, da wahabiyya ya yi kama ko da ku ‘yan ɗariƙa? Da ‘yan ɗariƙa wata siffa gare su? Mu wahabiyya muna da siffa. Inda duk ka ga mai isasshen gemu da ɗagaggen wando, ko ba namu ba ne, sashi a cikin mu mun yadda. Amma kai wa mecece siffa ku? Mecece siffa ku? Ko mun girman malami da bunƙasarsa a cikin ku, za ka iya ganin shi ya kashe gemu ɗin, bashi da kamata addini ko ta sisi. Wannan ko shakka babu baka fahimci karatun ba. Kuma ciwo gemu mutunci, ciwo sunnar Manzon Allah mutunci ne kai tsaye. Na so a ce dagarka da surutunka da irin yadda kake da zaƙin bakin sukan mutane, na so a ce ka tsaya a iya abin da hadisi bai inganta ba akai. Babu a Ƙur'ani, babu a hadisi, wani ijtihadi ne na waɗansu ƴan uwa, sai ka zo kai ta balo ka a nan gurin, amma abin da littattafan gidanku yana nan, hadisai suna nan a rubuce. Ka ce gidanku gidan malamai ne. Duka waɗannan hadisan kafin a haife ka suna nan a gidanku. Amma saboda rashin mutunci, saboda yanzu idan ka ya rufe, ka ci mutuncin yan izala. Kai gaba ɗaya makurar karatunka da makurar research ɗinka da makurar gwanintarka a larabci ta ƙare a kan ka zaƙulo abin da za ka ci mutuncin ahli sunna. Ta ƙare a nan gurin. Wallahi ka san matsala. Dangane da ɗage tufafi ko ɗangale wando da kake faɗa, ɗangale wando haka kake faɗa don wulakanci. Wannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tabbata a hadisin Muslim. Sayyidina Abdullahi bin Umar ya zo ya wuce ta gaban manzo Allah, tufafinsa ya ja su ƙasa. Hakan nan ya ce, wa fi saubihi me irkha'un ko isbalun. Manzo Allah ya kira shi ya ce, irfa a saubaka, ka ɗaga tufafinka. Ya ɗaga sama. Manzo Allah ya ce, zai ka kuma ɗagawa. Sai da ya kawo tufansa nisfis saƙi, rabin maƙyangyar masa, rabin ƙorinsa kenan. Tukunna manzo Allah ya bashi. A wani hadisin ya ce, idarul mu'min, tufafin mumini nisfis saq, rabin maƙyangyama ne. Wannan siffofin guda biyu, gemu da ɗage tufafi, ɗaya ce daga cikin siffofin da manzon Allah ne da kansa ya koyar. Ya za ka yi da maganar manzon Allah? Duka waɗannan hadisan ya za ka yi da su? Saboda haka wancan hadisi, ma'aikin Allah ya siffanta wannan mutum da ya yi rashin mutunci da wasu siffofi ba iyakacin nan ba, ido can ciki, girman kumatu, aske gashi, saboda ko da yake aske gashi ma ka dangana mana, wai mu muna aske gashi, muna yin kwalkwabo. Ban san a ina kaga wannan izala yana yin kwalkwabo ba, in ba a babin aikin hajji ba. Haka kawai A rayuwar yau da kullum har ka gane wai 'yan izala suna yin kwalkwabo, kai ku ba kwayi. Wannan rashin adalcin har ya maka yawa wallahi. Allah ka kiyaye. Don haka ga fuskar Shehu Tijjani nan ba ɓoye take ba, ga fuskar Shehu Ibrahim Inyass nan ba ɓoye take ba, ga fuskar Ɗahir Bauchi nan kowace da gemu. Yanzu ko dai ka haɗa mu da su gaba ɗaya ka kai inda ka kai ɗin, ko kuma ka yi ji tsoron Allah ka tuba ga sukan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin abin naka yayi yawa. Allah ya kiyaye mu, ya ba mu ikon tsayawa akan sunnar Manzon Allah. Irin waɗannan yara da suke aikin su kaɗai shine su jawo sunnar Manzon Allah su yi mata wulakanci. Ya Allah, muna roƙonka ka shirye su. Wassalamu alaikum warahmatullahi.